Menene azumi? Karanto mana ayar da ta magana kan an wajabta muku azumi.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Hasbuk. Wannan aya 184 cikin Bakara, Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba ay furida wa ujiba wa huttima alaikum, an wajabta muku azumi kama kutiba ala alladhina min qablikum, yanda aka wajabta ma waɗanda suka zo gabaninku, saboda me ya rab? Sai ce la'allakum tattaqun, ko kwa samu taqawa. Kuma kwanaki ne ‘yan kaɗan, ma'aduda, ba ce aka yi kwana 60 ko 100 bala, kwanaki ƙididdigaggo ne, wata ɗaya ne, 30 ko 29. To da farko tukun mu tsaya mu yi ta'arifin menene azumi. Bahaushe yakan ce azumi, A-Z-U-M-I, azumi. Wasu kan ce azumi, A-Z-I, Hausa ce. Bari bari kan kira shi asham, kan ce da asham, da asham, glazoro misali. Yaya azumi? A wata Hausar sukan ce da azumi aniya. Hausa ce, ka lura, aniya daban, aniya daban. Yaya aniya? Wata azumi kenan a wata Hausar. Wasu kuma kan ce ainihin ƙishirwa, ko ba faɗa? Akan ce watan kish. To ma me yasa ba ce watan yunwa ba? Eh, saboda ai shi kishi ya fi damun mutum saboda yunwa. Ka taɓa jin mutum ya yajin shan ruwa? Ni ban taɓa ji ba. Amma yajin cin abinci fa? To, saboda ruwa shine basis na rayuwa. Waja'alna min al-ma'i
وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
To kaga matsayin ruwa kenan, Suratul Anbiya aya ta 30 kenan. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun. Daga ruwa duk abu mai rai muka samar. Da haka ake ce watan kishirwa, saboda a nuna maka wahalar da ake ci da shin ake cin kwakwa din. Bahaushe baya cewa wajen yunwa. To azumi, yan uwa masu daraja, bari ku ji ta'arifinsa, zan faɗa da Larabci in fassara. As-siyamu huwa al-imsaku 'anil akli wash-shurbi wal-jima'i wal-hadhayan min tulu'i al-fajr ila ghurubi ash-shams bi niyyati al-ibada. Sai ka tara component guda bakwai a wannan ta'arifin. Azumi shine kamewa gabarin ci. Nawa? Gabarin sha, gabarin jima'i, ta kowace fuska jima'in kuwa, ta halal ma, ta halal, ta haramta, ballantana ta sabo, a billah. Ka gane ko? Uku kenan. Gabarin ƙazantar harshe, gulma, yaudara da harshe, da lagau. Wallazina hum anil lagwi muridun, mu'minai kenan, Allah ka samu cikin su. Da yarfi, da kitififi, da kutubalbal, da mulmuli jefar. To dole da azumi sai ka sanya ma harshen ka kwaɗo. Nawa kenan? Balanta na batsa, a'udhu billah, kana azumi kana batsa, astaghfirullah. Nawa kenan?
Kamewa gabarin ci, sha, jima'i, ƙazantar harshe. Hudu dai, tun daga hudowar alfijiri. Nawa? Biyar. Zuwa faɗuwar rana da niyyar bautawa Allah. Wannan shine azumi. Wasu suka ce azumi kawai al-imsaku anil mufattirat ko muftirat. Kamewa gabarin duk abin da zai lalata azuminka. To amma sai ka kalli waɗannan component dole sai sun samu. Okay, yanzu misali in mutum ce to shi ba zai sha ba amma da shi zai ci, sai mu ce to ba azumi kake yi. Dole sai ka bar waɗannan abubuwa a wannan lokacin da aka shata. Saboda ka kamewa gabarin ci. Ya ce to shi ba zai ci ba, ba zai sha ba, amma shi ba zai haƙura da shayin shi ba. Sai muka ce to ba azumi za ka yi. To shi ya yadda ba zai ci ba, ba zai sha ba, amma gaskiya yana ganin matan shi ba zai iya haƙuri ba. Muka ce awo, to ai ba azumi kake ba ai. Matarka akwai lokacin da Allah ya halatta maka yi. Ko? Dare man ba yana zuwa ba? Arrafafa ila nisaikum cikin dare ne yana zuwa. Na huɗu, ku riƙe na guda uku ɗin ko? Kamewa gabarin buƙatar jima'i. Na huɗu, gabarin ƙazantar harshe. Na faɗa. Ya zamanto abin da za ka faɗi, za ka faɗi gaskiya. Ya ayyuhal ladhina amanu qulu qawlan.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Daidai wannan wurin cikin sura mai lamba 33 Al-Ahzab, ya ku waɗanda suka yi imani ku ji tsoron Allah wa qulu qawlan sadida. Faɗi magana wadda take daidai. To mai azumi baya batsa. Mai azumi ba zai ƙarya ba. Kai ƙarya? Baka san ya tabbata a hadisi wanda bai bar ƙarya ba da shaidar zur, falaysa la haja fi an yada ta'amahu wa sharaba. Allah baya buƙata ya bar abinci abin shi, ya ci gaba da cin kayan shi. Muka tuna hadisin Ibn Mas'ud cikin Bukhari da Muslim, iyyakum wal kadhiba fa innal kadhiba yahdi ila al fujuri wa innal fujura yahdi ila an nari wala yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allah kadhaba. Ayar ɗinku da ƙarya. Tashi yana daga cikin ma'anan azumi ka kame baki ga barin magana. A ƙashin gaskiya akwai da ana ma fassara azumi kame hata ga barin magana. Nana Maryam me ta ce? Fa imma tarayin.
فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
To menene mahallin shi a cikin wannan aya mai lamba sura mai lamba 19? Inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya ash-shahid. Duk wanda kika gani ya tanka miki kice ne ma Allah alƙawarin azumi. Sai ta fassara azumin da falan ukallima al-yawma insiya, ashe rashin magana shine azumi. Kamewa ke. Ana fahimtar saƙon kuwa? To sannan kuma kamewa gabarin muka ce daga hudowar alfijir. Ko ba haka ba? Fakulu washrabu hatta yatabayyana lakum.
وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد.
Na'am.
تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Ka ganin Allah ta'ala yana gaya mana, yani ya ce wakulu washrabu hatta tunqasla min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layl. Ku ci abinci har sai lokacin da farin zare ya bayyana daga bakin zare. An gane ko? Sannan ku cika azumi zuwa dare. Kuma wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, tilka hududullah, a cikin sura mai lamba 2. To nan abin da muke nema a ayar, ku ci gaba da cin abinci, wato na sahur, har sai lokacin da farin zare zai bayyana daga bakin zare. Wannan yasa ɗaya daga cikin sahabbai, Adi bin Hatim, Allah ya ƙara mai yadda, sai ya zo da akushin abincin shi, sai ya nemo zare biyu, ko ka ce igiya, ɗaya farar igiya ko zare fari, ɗaya kuma baki. Ya ƙarrabo kwanon abincin shi, kuma ya ɗauko filo, sai ya danne su, ya rufe su da matashi, ya yi ta ci. Sai duba ce, eh, farin zare bai bayyana ba tukun. Ha, ya ci gaba da cin kayan shi har sai lokacin da ya kalla ya ga gazarin ga farin zare ƙarara, ga baki ƙarara, wanda kaga alfijir ake nufi. Tukun ya daina cin abinci. To kaga ya ɗauki ayar, in ji bature, literally, wanda ba haka ake nufi ba. Farin zare ramzi ne zuwa ga mai alfijir, baƙin zare duhun dare. An gane ko? Har sai baƙin zare, farin zare ya bayyana min al-khayt al-aswad, sai ce min al-fajr. Da kai wa annabi bayan san sai da shi, lalle inna wisadaka la'arid, lalle kana da matashin kai, filo mai faɗin gaske. Ai farin zare ana nufin alfijir. Baka ji Allah ce min alfajr ba? Ko malamai suka ce ba umarce shi ya rama ba. To ashe kenan sharaɗin azumi na gaba ya zama daga huduwar alfijiri zuwa ina? Zuwa faɗuwar rana. Ashe azuminka yana da abin da ake kira gaba ta rayuwa. Baka azumin nan kafin alfijir, sai alfijir ake to. Kuma baka yi ka ce sai 12n dare. Dan na taɓa haɗuwa da wasu 'yan uwa a tafiye-tafiye na a kudancin Najeriya, a wata jiha. Na iske su, gashi rana ta faɗi, an kiran sallar magariba, amma kowa ya jigun-jigun da kwanon shan ruwa, suka ƙi. Na ce, me kuke jira? Suka ce, Imam said, thumma atimmu siyama ila laili. Yanda ka jin nan. Ai liman ya ce ku cika azumi zuwa dare, kuma yanzu ba dare. Na ce, okay, sai 12 dare kenan. Amma ko aiki ya sami wallahi. Kama haka liman ya gaya musu. Dattijo ya rasu, Allah ji kanshi. Ya ce, ai mai fassara muku dare shine Annabi Muhammadu. Rana na faɗuwa shine dare a nan. Wake bayanin Qur'ani? Wa anzalna ilayka dhikra.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم، لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Ashe kenan ba mai maka bayanin Qur'ani sai wanda Allah ya bashi Qur'ani. Wa anzalna ilayka dhikra har zuwa ƙarshe. Ita ce aya mai lamba 44, suratu An-Nahl. Dan kai bayanin abin da aka saukar musu, Allah ya tafakkarun. To kenan kaga ba zai yiwu ba ne ka fahimci Qur'ani ba ka je zuwa ga wanda aka bashi Qur'anin ba. Nace to ai Annabi sallallahu alaihi wasallama rana na faɗuwa yake shan ruwa, ashe shine al-layl a wurin, sabanin tunaninku. Ga aya. To waɗannan abubuwa sai da su. An samu sharaɗi nawa? Shida dai. To kuma da niyyar bautawa Allah, kamewa gabarin ci, gabarin sha, jima'i, ƙazantar harshe, daga huɗu alfi zuwa faɗuwar rana, da niyyar bauta ma Allah. Inda mutum zai fara azumin nan kamar yanzu sai ya karya azumi, to ai bai kai thumma atimmu siyama ila layl ba. Kai ko da saura awa ɗaya ne ya karya, in ba da dalili na shari'a na karyawa ba. Addini tsari ne. Kuma duk mutum in yi wannan ba don neman yardan Allah ba, ya zama abin da muke kira ɓoshoro, ɓata lokaci. Bilhu kabari ba mutum. Yanzu kaddara inda za a samu wani mutum ba musulmi bai ce, "Oh, so you dey fast? Make I do am with you."
I want feel how you feel. Ka ji dalilin shi fa. Bari yi tare da ku, ina son ji ya kuke ji. Yaya, zai samu lada? Saboda innamal a'malu, to shi yayi ne kawai yana so ji ya muke shan wahala. Ce ka sha wahalar banza wallahi. Sai ka ce da shi kaga kar ka yi. Ne kuna na duwa. Ka dai musuluntan tukun, ka shigo mu tafi tare mana. In kai haka kuma ka taimaka mai wallahi. Faraka ƴan uwa, wannan shi ne. Duk cikin mu babu wanda zai shiga ɗaki ya kulle ƙofa ci abinci. Saboda imani ya ratsa zuciyar, alhamdulillah. Amma wallahi ana samun waɗanda shaiɗan ke fitsara kansu. Na sha ba da wannan misalin da yawa. Shekara ta 2020 Allah ya kaddara ya min kyautar samun zuwa in yi itikafi a harami a Makka a watan Ramadan. A watan Ramadan kuma da yamma gab da faɗuwar rana kuma goman ƙarshe. Sai na fito daga inda muke itikafi a cikin harami, na je kama ruwa jikin nan Darut Tauhid, watakila sun kusa san wannan hotel. Akwai toilet, akwai restroom. Malam, na shiga, na kama ruwa, na fito. Toilet ɗaya gate ɗin da ke kusa, malam, sai ga hayaƙin taba na fitowa. Taba wani ke sha. Na ce, "Oh, Allah mai yanda yake so." A watan Ramadan, a Makka, a jikin harami, a goman ƙarshe, kuma da la'asar. Wace taɓewa ce wannan? In za ka sha, ka haƙura sha abin nan mana. In ya so ana kiran sallah ka ci gaba da busawa bu, sai ka ce ka busu. Amma da Ramadan goman ƙarshe a harami kuma da la'asar. Shaɗan ba kyau. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Fatir aya ta 6. To sai na ce wai to wai in shiga ɗaki, in shiga wurin ne in kwankwasa in ce munafiki fito. Ne dai ba abin da ne. Me yasa na kawo wannan? Ai ɗazu na ce mai imani ai ba zai haka ba. Shi ma ba mun kore mishi imanin ba ne, amma shaiɗan ne ya rinjaye shi. Amma abin tsoron ba shine a Makka, ko ba a wata unguwa ba, a jikin harami, kuma a goman ƙarshe. Eh? Kuma da la'asar. La ilaha illallah. To ai mutum ba zai iya wannan. Waɗanda ma aka ce wai sai su tashi saboda suna da hali su je ƙasashe na Turai saboda sanyi, ba sa son zafi, su je wurin. To wannan na tambaya, shin yanzu misali idan Kaduna ana tsananin zafi, sai ga kai ba zai iya azumi a Kaduna ba. Bare tafi ce misali Benin ko Calabar, ya je wuri ke da sanyi azumi. Ladan shi ya ragu? In tambaye ku. Shi dai ya guje ma yin azumin ne a gari mai tsananin zafi misali, kuma ana tsananin zafi a Kaduna. Ina ba da misali ne. Sai aka ce to ai gari kaza kuwa ai akwai sanyi, to bari in tafi yin azumi a can. Tambaya ta, ladan shi ya ragu ko ko dai da wanda ya anan da wanda duk ɗaya ne? So nake in ji amsar ku, dan ni nakan yi haka. Duk ɗaya ne, tare da ya bar nan saboda zafi je can. Ni shi dai azumi ne. Me shafi azumin shi? Azumin shi karɓaɓɓe ne, al'amalu bin niyya, kuma wa yake sauƙi? Yuridullahu bikumul yusra. Amma masu gudu su je su ɓoye a wata duniya su ci abincinsu, to kuma wannan ai wata matsala ce kuma daban ai. Sai lokacin da za a yi sallar idi su dawo suna ta muzurai wasu azumi suka yi. In ma wanda ya ganku ba Allah ya ganku ba? Eh? To ƴan uwa masu daraja, wannan shine ta'arifin azumi. Kamewa gabarin ci, gabarin sha, kaza kaza har kamar da muka je. To shin menene matsayin azumi? A farilla ne. Duk wanda ya yi inkarin farlancin azumi ya ce ba farilla ba ne, ya kafirce. Kwarai kuwa. Saboda ka'ida tana cewa kullu man ankara ma ulima bid darura annahu wajibun ankara alwajib asba kafir. Duk wanda ya ja in ja da abin da an sani dole ne cewa farilla ne, ce ba farilla ba ne, to yana ja in ja da Allah kenan.
Raka inkarin farlancin azumi kafirci ne. Hato wa zai wannan ku yana musulmi? Allah ka tsare mu. Na faɗa ne kawai mu san status na Ramadan, farilla ne. Ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ne guda biyar. Ina fata an gane ko? To tunda azumi farilla ne, to shin farilla ne akan kowa da kowa? Ƙwarai da gaske. Sai waɗanda shari'a ta togace su. Yara da ba su balaga ba, ba ka matsa musu yin azumi. Amma akan samu yara daga har suna kuka, "Baba, ni wallahi a tashi ni." To irin wannan sai ka karrafa su. Amma ba za ka ce da su da umarni ku yi azumi ba.